To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masu kallon mu da sauraron mu. Alhamdulillahi, ga mu a jihar Sokoto, wanda a yau za ku gani da babban jarumin jihar Sokoto wanda muke tare da shi a wannan guri. A duba da yanayin lokaci, wannan wasu sun san ko wannan fuska kowaye, wasu kuma ba su san kowaye ba. Da farko muna so ka yi wa masu saurare, ka ba mu ɗan takaitaccen tarihinka da sunanka da inda aka haife ka, su san da wa nake tare wanda ba su san ka ba.
Aminu Tambuwal, Aminu Tambuwal mai dambe.
Na'am.
To musu bawo. Wasan dambe dai mun yo ta tun muna yan ƙaramin mu mun ka fara yanta a Yola birni. Can inda uwaye na suke maza kamar su Baba Lumu, Baba Malami. To kuma a nan Tambuwal ina yi ina koma dai sai zamanto abin ya ɗan yi ƙarfi gare ni, ina yin damben a nan hannun bari na koma wajajen Jega ina yin wasan. To daga nan dai daga Jega na kuma dai daɗa mun ka fille muka yi Sokoto. To daga Sokoto sai muka yi Katsina da Masta Roka. To daga Katsina dai muna nan dai muka yi Kano, daga Kano kuma dai a yamma muka sake dawowa gida. An ka koma ɗiba kuma 'yan wasu abubuwa kuma mun kai Zaria. Daga Zaria kuma da mun karon kuma daɗa muka yi Lagos. Duk dai mun kaɗan tattaɓa wasannin kuma dai yanzu alhamdulillah.
Aminu Tambuwal, wasu za su ji mu da kai, wanda da yawa wasu za su ji ana Aminu Tambuwal ba su san waye Aminu Tambuwal ba. A duba dai da yanayin lokaci wanda a hanya na tsince ka, wannan in Allah ya yi da rabon wata ran za mu zo mu yi babban muhimmiyar hira za mu yi. Muna so Aminu Tambuwal ya gaya wa masu kallon mu wanne irin jarumai ne wanda a duniya kuka fafata wasa da su waɗanda suka ansa sunansu.
Eh to, a ɓangaren kudu. A ɓangaren kudu akwai Mati na Badiya, akwai Usainin ɗan kwalle na Turan Kawar Daura, akwai su Latifa, su ɗan Cana duk suna nan, duk abokanin wasannin mu na, amma ban yi wasa da ɗan Cana ba, saboda da babana yaka wasa. Yau kamar su wannan Bahago wanga na to sunansa ya ɗan kwanta min.
Wayanda kai wasa da Bari mu ɗauko wani jarumi wanda ya shahara a faɗin duniya wanda ake faɗarsa, Umaru Gundumi.
Umaru Gundumi.
Yaya wasan ku yake da Umaru Gundumi, ko ba ku taɓa bugawa ba?
Eh, muna wasa da shi, shi ma a Katsina muka fara wasa da shi. Daga nan na bi shi a Zaria. Daga Zaria ba ma yi, kudu da arewa ne. Yayi Kano na bi shi. Ba ma yi, duk kudu da arewa ne. Yayi Katsina. To can Katsina ko yan uwansu Katsina ba su bar junansu ba wasu wasu. To can mun ka fara yin wasa da shi. Muka yi wasa uku ba kisa. To daga can sai ya kwashe kaya ne ya yo na Sokoto. Sai na koma biyo shi nan. Da na biyo shi nan kuma ya tsallaka ya bani nan sai ya yi Jega.
In ka ce ya yi tsallaka, ko ya buge ka ya tsallake kake nan? To ya buge?
Ya gudu.
Ya gudu?
Ya gudu.
To, ka koras.
Wallahi ya gudu. Ya yi Jega sai ya zama to ban sai yana Jega ba. Sai Alhaji Zaki, Alhaji Zaki da Alhaji Isu Madagi, Ya'u Madagi. Alhaji Zaki Mai Goro, Ya'u Madagi na Jega, sai suka zo suka same ni nan masallacin Garkon Beru da SR.
Na'am.
Suka ce sun taho ɗauka ta saboda an gaya musu ba wanda zai iya wasa da Gundumi in ba ni ba yanzu a halin da ake ciki. Kuma har ya kashe Adagumi a Jega. Sannan Adagumin ga shi ya sa muka yi dambe a Katsina da shi, ya ce kowa shi bani tun da ya ce da ni za shi, shi bani mu yi wasa da shi. Ashe ya biyo shi shi ko. To sai zama suka zo suka ɗauke ni daga nan sai muka je gida na ƙare abubuwan da na kai da marici sai muka je Jega. Muka je Jega kuma na shiga hili kuma muka yi wasa da shi ba kisa.
Ba kisa.
Aw.
To yanzu a tarihi za a ce duk wasan ku da kuka yi kisa nawa ya ma, ko baka taɓa bige ka ba?
Wallahi ba magana kisa. Ni wallahi sai dai shi bar gari don da Jega ka san inda yayi koko yayi. Ni bi shi koko ya gudu yayi ya wuri, ni bi shi ya wuri. Ya ƙetare galla, ni bi shi galla, ni hau ruwa kwale-kwale, ni shiga galla da gwalla mun kai kwana mun ka dawo ya wuri, da ya wuri mun kai Mina.
Eh, duk shi kake ta bi yana ta gudu.
Da Mina muka dawo koko.
Yana ta gudu.
Na a ƙarshen wasan mu da shi. Nan koko.
Ku ƙara yi a koko.
Na a ƙarshen wasan mu da koko.
To ya wasan ya kaya?
Damben Burkina ba kisa. Wallahi duk wasan da mun kai da shi babu kashi gare ta.
To za a ce wa ya fi shan wahala?
To To akwai wahala fa.
Eh. Kai ma ka sha wahala.
Baƙin gwami na Isa Rasha. Tul guda da kan dauraji. Da kowa ba shi dambe biyu wallahi bai bangale shi ba.
Shi gundumi.
Shi gundumi. Amma Allah ya yi min azaka daga gida. Illa an ce ɗai in bi shi. Tsaye ɗaya shiki.
Ka bi shi kawai.
Tsaye ɗaya shiki. To shine sa duk inda mun kai.
Yake gudu.
A mutum na samu fa a gida.
To masu kallon mu dai, wannan hira hira ce saboda yanayin lokaci, kuma shi ma na same shi akan uzuri. Amma in Allah da yiwuwa zan kuma dawowa jihar Sokoto, kuma idan na dawo za mu hira muhimmiya da Aminu Tambuwal. A ƙarshe, me za ka ce wa masoya na ƙasa wanda sun san ka a da? Wasu sun zata ma baka duniya, amma yanzu ga ka kuma kana duniya.
Wallahi ina musu fata alheri, saboda duk inda mun ka tayi wallahi ayi muna goma ta arziki duk inda mun ka je. Kuma yana fata Ubangiji Allah shi ƙara kare mu, shi kare waɗanga yaran da a cikin hilin wasannin ga.
Abu na ƙarshe, har ka gama dambanka a ɓangaren Gurmaɗa, waye yake ɗan razana ka?
To ɓangaren Gurmaɗa muna yi da Garba. Garba da wuya muna yi da shi, da wuya mu yi wasa da Garba bai kashe ni ba.
Bai bige ka ba.
Awo, amma dai daga baya duk fansayen da ya yi min lodi, ni ma Allah ya yi min tazara, na samu ɗan ɗagawa wurare wurare.
Gurare.
Na a shawo wasa ta duk fansayen da ya yi min, wallahi na karɓi abina.
Ka ɗan karɓa a gurinsa.
Na karɓi abina.
A ɓangaren kudu ba?
Awo, a ɓangaren kudu.
Waye fi ɗan damun ka?
To Mati na Badiya mai ƙari abin gudu.
Eh, Mati shi ya fi damun ka. To yaransa na san ba mu sani ba ko kun yi dan ba yaransa Jafaru Barbalu Mala'i, tasowar Jafaru.
Jafaru yaro na. Jafaru yaro na, kuma ka san lokacin da muka taso ga wasa, lokacin shi Jafaru akwai lokacin da muna Lagos ya so mu yi dambe da shi.
Da kai da shi.
Awo.
Na'am.
Amma ni ce mai ba ni dambe da shi, amma Bahagon Mai Kuɗi ya ja ni dambe har muna yin dambe da shi. Na kashe shi. Don hakan ga tun da shi shina son mu yi dambe da shi. To shi yi hankuri da Mati na kai dambe. Ran nan muna dambe da Bahagon Mai Kuɗi sai zo kara.
Ta.
To damben ba bugawa mun kai ba. Illa dai mun raba rana ya sheƙa ni bi shi da gudu.
Ya sheƙa.
Wallahi gudu. Kai dai tun da abin ya riga ya tsakaita.
Ya wuce. To masu kallon mu, ku biyo mu don jin shirinmu na gaba in Allah ya soya da mu nemi kowa da kowa fatan alkhairi. Aminu Tambuwal, mun gode.
Masu bawo, masu bawo, na gode ƙwarai, na gode, na gode.
To masoya 'yan damben ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake son wannan riguna zai iya kiran mu a lamba kamar haka: 081 45 39 63 33, 081 45 39 63 33.
Haba karakar ina girman yaron saboda ɗan yaro ne.
Ga bai da daɗin dambere.
Ya ba dambe da kai ba ‘yan mage. In an jima in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa. Kai bari yaron gaba da daɗin dambe. Jama'a, yaron gana da zafin hannu. Kai ka bugun maza da hannun tsalki, mu kau ana ganin laifinmu. Bawa zaki bugun ƙasa, zaki bugun sama, filin daga.
Kamar yadda kuka sani, muna gaya muku cewa muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir. A wato garuruwan da za ku samu wannan magunguna namu a gurguje, in Allah da za ku same shi a Libya a gurin babban yaro, wanda za ku iya kira shi a wannan lamba haka: +218 92 41 15 35 7. Libya kenan, lambar Abdul babban yaro, 218 924 115 357, lambar Abdul babban yaro Libya. Tahir wanda yake garin Lagos, 090 686 84 088. Tsoho Saudiya kuma za ka samu a gurin Alhaji Usman Saudiya, +966 5925 14035.